Hangen Dala ba shiga birni ba.
Kowa ya sani ana cin kwakwa a Najeriya.
Shine ko yawon baccinsa in ji 'yan kwankwasiyar cewa ba zai iya zubarwa wani ya gani ba, balle baka kuɗin mota.
Kuɗin nan da aka ce an ware don a gyara ofis, da an sa wa ilimi, da yanzu ilimi ba haka yake ba a jihar Kano.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Gazali Yakubu ne yake muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala na wannan rana. Al'amura a ƙasar nan sun zarce dukkanin inda mai sauraro ke tunani. Zargin buɗe matatun mayaƙi tare da hamshakin ɗan kasuwa Aliko Dangote jingina da mahukuntan ƙasar da kuma yunkurin shugabannin ƙasar wajen lalubo hanyoyin rage raɗaɗi. An dai shafe tsawon wannan rana ana ta ganawa tsakanin fadar Aso Rock da shugabannin matasa akan makoma, domin dai sake nazartar matakin da suke shirin ɗauka na gudanar da zanga-zangar lumana da nufin nuna wa mahukuntan ƙasar cewa an gaji da zama cikin halin kuncin rayuwa da kuma rashin makoma. Tuni ɓangarorin mabambanta ke bayyana tasu fahimtar, wanda baya ga malamai magada annabawa da suka fito suka bayyana matsayinsu cewa a koma ga mahalicci watakila al'amura sai da daidaita. Akwai ɓangaren masana, sai kuma ɓangaren gwamnatin da take cewa a yi haƙuri, shugaban ƙasa na ƙoƙari wajen kawo sauƙi a tarayyar ƙasa. Ko a wannan rana an yi wata ganawa akan abin da ya shafi ƙasar a majalisar dattawa, inda ta buƙaci masu wancin yunƙuri da su dakata tare da gwamnati uzuri. Alabashi roman dimokuraɗiyya na nan tafe nan ba da daɗewa ba. Shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ce shekara guda ta yi wuri wajen fara gwamnati hisabi. Tuni dai 'yan siyasa su ma suka shigo wannan fage domin dai fara kiraye-kirayen a kai zuciya nesa. Cikin masu wannan kalamai akwai garkuwar jam'iyyar APC Ibrahim Global Gwammaja da ke cewa shawarar magabata ai tafi dacewa gudun kada a haika yarinta.
Alhaji, idan hankali ya ɓace, hankali ne yake nemo shi. Kowa ya sani ana cin kwakwa a Najeriya, amma ba a gyara barna da wata barnar. Doka ta ba wa ɗan ƙasa dama ya yi zanga-zanga, amma ta ce tilas shi ma sai ya kare mutuncin dukiya da rayukan 'yan Najeriya. Da za a ɗauki shawarar malaman Najeriya, ko a ɗauki shawarar 'yan bokon Najeriya, ko a ɗauki shawarar gwamnatin Najeriya, ko kuma a ɗauki shawarar da mai girma Injiniya Rabiu Kwankwaso ya bayar, da ya Alhaji, maganar zanga-zanga a tunanina so kawai ake yi amfani da matasa, amma tabbas akwai lauje a cikin naɗi. Alhaji, ni a ra'ayina addu'a da haƙuri sun amfani a wajen al'ummar Najeriya. Ni ɗan jam'iyyar APC ne, gwamnatin Bola Tinubu ta wace a jihar Kano, kuma ni ɗan adawa ne, amma adawa mai hujja da ma'ana. Na ga wani labari a Sahara Reporters wai Abba ya kashe sama da naira miliyan 10,000 wani abu, kashi 1/3 na kasafin kuɗin jihar Kano a cikin wata 6 kuma kacal, wai akan kuma gyaran ofishin gwamna kawai. To Alhaji, wannan labari hankali ma ba zai yadda da shi ba, amma na ji daɗi saboda na ji gwamnatin ita ma ta ƙaryata shi. Ka san ana maganar zanga-zangan nan, ba mamaki ko so ake a hasala wasu. Alhaji, ni ɗan APC ne, amma ɗan jihar Kano ne, gwamnatin Kano kuma gwamnatin al'ummar jihar Kano ce baki ɗaya. Kuma ina da ƙwararen abokai a gwamnatin Kwankwasiya guda biyu, Injiniya Faisal Mamul Karota da Special Advisor Alaramma Musa Falaki na mai girma gwamna, dan sun taso ko wanda baya siyasa sai sun shafa, Alhaji.
Garkuwar jam'iyyar APC kenan Ibrahim Global Gwammaja. Wani babban al'amari da ake ganin ya kunno kai a tsakar gidan jam'iyyar PDP bai wuce yadda jam'iyyar ta tsinci kanta cikin rudanin magoya baya ba, wadda hata kai an fara jifan juna da zargin yi mata zagon ƙasa a wasu gidajen jam'iyyar a nan Kano. Idan mai sauraro zai iya tunawa dai, tun a kakar zaɓe ta gabata jam'iyyar PDP ta shiga dogon suma, wanda kawo yanzu ke ƙoƙarin farfadowa. An da ya mata ruwa kamar yadda rahotanni ke fitowa daga tsakan gidan iyayen jam'iyyar. A kallo da Sharu Garba Umar Gwammaja, guda cikin waɗanda suka ƙaro jam'iyyar hidima, yana ganin Ibrahim Alamin Little ya ɗauki saita mata sahu musamman a yanzu.
Na farko ina so ba shi mai girma jagoran jam'iyyar PDP na jihar Kano, His Excellency Ibrahim Ali Amin Little, bisa wannan nauyin Allah ya ɗora mai na jagoran PDP a Kano da kuma inda yake adalci wajen jagorancinsa. Zaman Ibrahim Ali Amin Little jagora a yanzu, mazaɓin da za a yi zaɓe ya sayi fom guda 9,680, ya sa raba duk wanda suke so su yi takara a jam'iyya na mazaɓu. Kuma wannan abin da ya yi abu ne wanda za a yaba mai, ba taɓa yin haka PDP din jihar Kano ba. Wannan je nuna cewa wannan ai wannan shine je farfaɗo da jam'iyyar PDP a jihar Kano. Kuma wannan abu da His Excellency Ibrahim Little yi abu ne wanda ya saba yi. Lokacin za a yi rabon katin jam'iyya a kai su lunguna lunguna, shi ya yi finance, ya ɗau nauyi da dukiyarsa ya ce a je a yi. Wannan abin da yake yi shi sa al'umma suka daban-daban suka yadda suka amince cewa ba wanda yake jagora a jam'iyyar PDP a yau a jihar Kano sai His Excellency Ibrahim Ali Amin Little.
To amma jam'iyyar adawa ta APC tana cewa ta yi wa PDP da dukkanin jigajigan ta ƙanshin mutuwa, kuma sai muka ji kwanan tana motsin farfadowa. Lokaci ƙara tafiya yake, an tafi shekara ta biyu fa a shekarar zaɓe. Anya za a iya samun me ake nema har a kafa tsarin jam'iyya kuma a dawo a kamfe a tuna mutane abin da ta yi a baya har a zaɓe ta?
Ai a Kano muna da jagorori na jam'iyya a baya wanda muka ga za su zo su taimaka jam'iyya, amma sun kasa. Wasu ma sun gwamna a jihar Kano suka dawo jam'iyyar mu, muke da wasu kujeru sai muka rasa, suka dawo da mu zero. To dalilin wannan ne muka duba muka gani cewa waye yake abu na gaskiya, wane yake jajircewa ya aiki. Shi yasa al'umma suka ce to ba wani jagora illa His Excellency Ibrahim Ali Little. Za ga shi ne ya fito da dukiyarsa yanzu ya ce ya zo a taimaka jam'iyya yadda jam'iyya za ta farfado. Kuma shi Excellency Ibrahim Little ai mutum ne mai girma kowa, duk wanda ya zo sun yarda da shi za su yi aiki tare. Saboda magana ake ta jam'iyya, magana ake ta cin zaɓe, ba magana za a ce kawai a zo a gina jam'iyya ya zama gidan wani ba, a zo ya zauna a gida yana zaune a falo, a zo da kuɗin zaɓe a raba wannan miliyan 30, wannan miliyan 50, miliyan 40. Wannan ne muka canja.
Sharu Garba Umar Gwammaja kenan, jigo a tsakar gidan jam'iyyar PDP da ke ƙoƙarin ɗinke baraka a nan Kano. PDP da hatta sarkin yaƙin ta Aminu Gurgu Mai Fulo ke ajiye wani sako gwamnatin Kano wanda ya ce sun same shi ne daga makarban gwamnatin jam'iyyar NNPP, da dai abanka da mulki irin dimokuraɗiyya akwai 'yan kunji-kunji.
Mun samu sako ta hannun Dr. Baffa Bichi, ta hannun Ibrahim Ma'azzam, sakataren gwamnati, zargin muke kan cewar Malam Ibrahim Shekarau bai taɓa cin zaɓe a jihar Kano ba, sai dai ya tsaya ƙarƙashin ƙungiyoyi. Malam ya gode Allah ya tsaya ƙarƙashin ƙungiyar addini. Amma Dr. Baffa Bichi, duk da muna girmama ka domin kana ganin girman malam, amma ka yi haƙuri, harkar siyasa ce. Ka tambayi jagoran ka Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kan cewar garin alfaharinsa da gadararsa, kan cewar idan zaɓe daɗi ne ya zo ya tsaya gwamna a jihar Kano. Ya kuma zo ya tsaya ya kafa tarihin da ba wani mahaluki da ya taɓa kafawa, domin malam bai da 50,000 ya kafa gwamnati sau biyu a jihar Kano. Ga Raji, ga Obasanjo, Allah ya fatali da buƙatar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sa malam. Saboda haka Ibrahim Ma'azzam, zargin da ake kan cewa an fitar da kuɗi a ofishin ɗanti ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna domin a kare muhibbarsa a gidajen rediyo, Ibrahim Ma'azzam yana cikin wanda ya amfana da naira miliyan 5. Amma zargin da ake na kusa da ɗanti, ba inda suka zuba asara irin wajen Ibrahim Ma'azzam, domin shine ko yawon baccinsa in ji yan kwankwasiyar cewa ba zai iya zubarwa wani ya gani ba, balle baka kuɗin mota, balle ya taimake ka. Saboda haka yanzu ka ce na gobe baya yi, yanzu ka ce tanka gadalanci baya yi, yanzu ka ce ha'in Jafar ba ta yi, ka ce sanata da ya amfana da naira miliyan 7 baya kare muhibbar gwamnatin Abba kuma ya ba mutane ya taimake su. Yanzu ka ce Abba Dala, ana zargin Abba ma ya ce a ƙara masa ya kai wajen miliyan 30, ban sani ba ko an bashi ko ba a bashi ba, ka ce baya yi. Amma ofishin Ibrahim Ma'azzam ba a fana da kare gwamnatin Abba ba.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, jigo a jam'iyyar PDP Kano, jam'iyyar da ke yunkurin farfadowa daga dogon suma da ta yi. Nan gaba kaɗan za mu sake komawa waiwayen jam'iyyar, amma yanzu bari mu yi duba kan masu auna nauyin wakilci, farawa da siyasar gidan Sanata Barau Jibrin, inda da Lallai Karkasara ke cewa cikin rabon bayar da takin zamani da sanatan ke yi a wannan rana an kaddamar a yankunan Kano ta tsakiya da kuma Kano ta kudu.
Yau dai gashi kamar yadda muka saba, mai girma sanata ya kaddamar da rabon ba da taki a Kano Central da Kano ta Kudu. Kuma wannan tsarin rabon takin dama already an yi shi tun farko lokacin da za a fara zagayen ƙananan hukumomin Kano ta Arewa, wanda su ne haƙƙi wanda yake wuyan sanata. Amma mai girma sanata da yake ya yarda cewa shi shugaba ne, yana da haƙƙi akan kowa kuma kowa yana da haƙƙi a kansa don ya kai masa tallafi ya agaza masa. Yau manoman da suke Kano Central da Kano ta Kudu an sa su cikin farin ciki domin Sanata Barau Jibrin ya kawo taki kyauta, ya ce a raba wa mutanen da suke Kano Central da Kano ta Kudu, wanda ni a karamar hukuma ta Tarauni misali, sanata ya ce a bamu buhunhuna kusan 200 da wani abu, ya ce a nemi caucus na jam'iyya a ba su buhu 50. Duk wani caucus na jam'iyya suna da buhu 50 a karamar hukumar Tarauni. Sannan esco na local government suna da buhu 52, kowa yana da ƙwaya biyu. Sannan ciyaman da sakatare na kowace karamar hukuma yana da buhu ɗaya. Sannan kowace mazaɓa za a ware buhu 10 wanda za a nemo manoma daga mazaɓar a ba su wannan takin. Buhu 100 kenan a karamar hukumar Tarauni. In ka lissafa buhu 200 da wani abu. Da haka babu abin da zamu ce da Allah sai dai mu gode masa, mu jinjina wa sanata. Wannan ta sa muke mamaki idan mun ji yan Kwankwasiya sun zo suna zance kun kasa yin abu, takin ma kun zo da shi kun ce siyarwa za ku yi, a bada kuɗi rabi, a bada kaza, a bada kaza. Ga wanda suke wa al'umma hidima, suke kyautata musu, suke bunƙasa rayuwarsu, suke kaza, suke kaza, sai dai ka ji an ce wai an ware kuɗi, biliyoyin kuɗi, za a gyara ofis, za a gyara waye. Gwamna ya je wani guri kuma yana gyaɗa kai wai ya Ga yara a ƙasa, wanda kuɗin nan da aka ce an ware don a gyara ofis, da an sa wa ilimi, da yanzu ilimi ba haka yake ba a jihar Kano.
Adamu Dula Karkasara kenan, hadimi a gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin. Haka wannan al'amari yake a yankin Kano ta Kudu, inda Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ake shan yabo daga sarkin yaƙi Alayhi Sani Garka da yake ganin yabon gwani ya zama dole a fage na siyasa.
Yabawa Kawu Sumaila, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale. Ya burge ni, bai zama ciki mai manta kyautar jiya ba. Ya fito a zahiri yana yaban mai girma jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yana cewa Kwankwaso, ni Kawu kai mun komai, domin me an nuna min kiyayya a cikin waccan jam'iyyar. An yi firamare election, ni na ci zaɓe, amma sannan aka zo gidan gwamnati aka canja, sannan na tsaya majalisar tarayya na ci zaɓe, ina cikin majalisa daga gwamnatin Ganduje aka yi ƙulle-ƙulle aka dawo da ni, sannan an zo 2003 an ce ba za a bani zaɓe ba in janye, ka jamu labari, kai ka kirawo ni, ka zo ka bani wannan takara. A yanzu haka ni ne sannata, kuma aikin da na yi a shekara ɗaya ya fi aikin mai shekara 16. Amma abun mamaki sai na ji wani ciki mai manta kyautar jiya, Kabir Alasararin, ka bani kunya, ka bani mamaki. Ya kamata ka dawo wannan maganar ka janye ta, kuma ka be mutanen Rano da mutanen Bunkure da mutanen Kibiya ka ba su haƙuri, domin ka ɓata musu. Domin me Abba kyautata musu yayi. In ka duba lokacin da Sarkin Rano yake sarki, ai a lokacin ma mai daraja ta biyu ne, irinsu suna da yawa, amma sarkin Kano ya zo ya ci su da yaƙi, ya mai da su hakimai. To saboda haka ka bani mamaki, kuma duk yanda kake wani hassada da Abba, to hassada ga mai rabo taki. Abba in Allah ya yarda sai ya maimaita, domin me 2019 ai an yi zaɓe, ai Abba ne ya kada Ganduje, aka kullo da unkwankuleyan wanda ba taɓa yi batun Najeriya sai a Kano, da kyar muka kada shi da ƙuri'a 8,000, amma da ke abin na Allah ne aka zo zaɓe 2023 ya kuma cinye zaɓe da kyakkyawan rinjaye, ya ɗora mana ƙuri'a 133,000. Saboda haka Abba zaɓin Allah ne, Abba kafin Allah ne, Allah ka taimaki Abba.
To da yake kalaman na dattijo Sani Garka ɗan Bata ya garzaya da mu yankin Kano ta Kudu, ya sanya Honorable Yunusa Yawo ɗan gwanin Sumaila ke cewa ya zama wajibi su taka birki ga waɗanda ke ganin baiken wakilinsu a kowace jam'iyya suke.
Duk wani yake kishin Kano ta Kudu, mu ma muna kishin sa kowaye ko kuma a wace jam'iyya yake. Da wannan muke kira ga magoya bayan siyasa na gidaje hudun nan. Muna kira ga matasa, abin da ake yi akan maganar da jarumi Kabiru Al'asarin yayi, matasa suna ta maganganu, ba ma goyon bayan maganganun da suke. A wannan gabar muna tare da Kabiru Al'asarin. Duk wanda izo iko ke akan maslahar Kano ta Kudu muna tare da shi. Ni Yunusa Ya'u dan gwanin Sumaila nake kira a madadin magoya bayan jam'iyyar PDP na Kano ta Kudu gaba ɗaya, nake kira ga wayannan mutane da babban murya: Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila, Honorable Kabiru Al'asar jarumi abokin tafiya, Honorable Alhassan Ado Doguwa leader, Honorable Abdullahi Sani Rogo Gyare tsohon nama, Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa Maliya. Ina kira ga wayannan mutane, dukkan ku 'yan Kano ta Kudu ne, haifaffun Kano ta Kudu ne, ba ku da yanne huce Kano ta Kudu. Saboda haka na tabbata dukkan ku masu kihin Kano ta Kudu ne. Ku haɗa wani forum ku taho ku je ku samu jagoran mu Sardauna Malam Ibrahim Shekarau. Dukkan ku daman can mai gidanku ne. Idan ka ɗauko Kawu Sumaila, ka ɗauko Abdullahi Sani Rogo, to ai dama dukkan yaran Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ne. Ku sami jagoran mu Dr. Yunusa Adamu Dangwani, shi ma ɗan Kano ta Kudu ne. A haɗa wani forum da shi ku taho cikin jam'iyyar PDP domin sama Kano ta Kudu 'yanci da samun canji a jihar Kano.
Honorable Yunusa Ya'u kenan, lakabin ɗan gwanin Sumaila a jam'iyyar PDP. Mulika yankin ƙaramar hukumar Garin Malam, yankin da yake shan ƙalubale daga mabiya jam'iyyar NPP akan batun rashin samar da ci gaban a zo a gani daga wakilai da aka tura. Kan wannan matashi Zirkar Laini Sani Adam ke cewa ba za su taɓa gajiyawa ba wajen kira, domin an ce a rashin wannan al'amari karen bebe ɓace ɓat.
Mu 'yan ɓangaren a gyara ne, tunda tsari na gaskiya duk wannan yi wahala fa burin shi a taimake shi. Duk kuma yankin da suka zo suka fito suka yi wannan jam'iyyar ka'in da na'in, to fa ka san magana ta gaskiya kowa yana neman mafita ne. Magana ta gaskiya, gwamnatin baya ta lalata mana karamar hukumar Garin Malam, ta kashe mana Garin Malam, amma gashi an keto wannan halin da muke ciki da kyar ana cikin wani yanayi. Yanzu ka duba wannan mazaɓar ta Makwaro, magana ta gaskiya a nan muke da shugaban jam'iyya fa Shehu Makwaro. Lillahi wa rasulihi, Makwaro ta fi wata nawa babu wutar lantarki. Wutar lantarki ta baro Kura bata ƙaraso garin su ba, ta baro Garin Malam bata zo kuma Makwara ba. Yanzu kaga an tsallake Kura bata ba Makwara wuta ba, Garin Malam bata ba Makwara wuta ba. Yanzu kaga ita Makwara to tana ina kenan, duba da tana boda. To yanzu dan Allah dan Annabi ya zai wannan mutanen garin su zo su ce wai su san wani daɗin demokradiyya? Lillahi wa rasulihi, muna kira ga dukkan daga ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata, mai girma gwamna, duk wani wanda yake da ruwa da tsaki wanda zai sa baki akan wannan gari na Makwaro wanda muke da shugaban jam'iyya wato Shehu Makwaro. Magana ta gaskiya, dan Allah dan Annaba a kawo wannan gari ɗauki. Garin nan fa muna da yan Kwankwasiya ba za su irgu ba, wanda suka bada gudunmuwa da kuɗin su da aljihunsu ta hannunsu ta ko ina da ko ina, mun san su, muna mu'amala da su. Magana ta gaskiya, a bar su a cikin wannan halin. Wuta sai ta kwana a Yada Kwari, wuta sai ta kwana a nan nan da Kasoyi, amma nan Makwaro babu wuta. A taimake su, a zo a gyara musu wutar su, duba da wannan yanayi da ake ciki. Wata tana yin markaɗe, wata ƙananan sana'o'i yanzu da wannan wutar ana dan samu ana rufe asiri, duba da yanayi da ake ciki. Dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna a taimaka a zo a kawo ɗauki wannan gari na Makwaro. Kuma wutar tasu kawai gyaran zaka raina shi dan kalilan ne wanda aka ce kawai a yi lokaci guda an gyara shi. Muna kira ga kantoma kawo garin nan ɗauki, da ma masu kuɗi da manya-manyan wanda muke da su a Garin Malam ɗin nan, a taimaki wannan gari na Makwaro dan Allah.
To a Masar Leni sana da muna wannan koke ne daidai lokacin da Imrana da Kaso yake cewa tuni wakilinsu na majalisar jiha ya fara ɗaukan saiti wajen kawo musu ayyukan raya ƙasa.
Mai girma ciyaman na social media Zakariya Alkanawi ya ce in zo in jinjinawa mai girma Honorable Zakariya Alhassan, wakiltar karamar hukumar Kura da Garin Malam, bisa namijin ƙoƙari da ya kai kuduri majalisar dokoki ta jihar Kano. Bai tsaya iya nan ba, ya kafa da kafa ya tafi gurin mai girma deputy gwamna, ya gaya ma matsalolin mu abin da suke damun mu na karewar gadoji, musamman da muka samu matsala ta ambaliyar ruwa. Ya je baki da baki ya ga mai girma deputy gwamna. Bai tsaya iya nan ba, ya kafa da kafa ya je ya sami mai girma gwamna, ya gaya ma ga matsalolin da suka same mu a karamar hukumar Garin Malam na ambaliyar ruwa. Mai girma gwamna take yanke ba tare da bata lokaci ba ya ba mai girma kwamishinan ayyuka, ya ba shi umarni akan a zo a duba matsalolinmu, a zo a taimake mu, tabbata an yi da wannan 5 km din ma duk a ƙarasa su da waɗannan gadoji da muka samu matsala. Wannan Zakariya, mu a matsayinmu na wakilan talaka, kayi abin da ya dace, ya kamata mu jinjina maka a madadin mai girma Zakariya Alkanawi, ciyaman din social media. Ko bai tsaya iya nan ba, Zakariya Alkanawi ya ce in jinjina wa mai girma ciyaman na karamar hukumar Garin Malam, Honorable Kanar Abubakar Usman Garin Malam, yanda ya ɗebo tawaga da community suka je suka ga waɗannan matsaloli da suka same mu na karewar gadoji. Shi kan shi ma yayi wannan ƙoƙarin, da mai girma vice chairman Nura Tasu ya da Kwari, da mai girma barista Aminu Kadawa, sakatare mulki na karamar hukumar Garin Malam, su ma suka je suka nuna musu matsalolin da suka dame mu. Wannan aiki idan ya tabbata, mu ba abin da za mu ce muku sai dai godiya.
Kuma da kalaman na matashi Imrana da Kaso ya zamu leka ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam, inda mataimakin shugabanta Ibrahim Muhammad ya da Kori ke mika saƙon jaje kan wani iftila'i da ya faru a wannan yanki.
A madadin ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma na ƙaramar hukumar Garin Malam, Honorable Dahir Alhassan Mai Dokiya da Kwari, muna mika saƙon jaje ga abin da ya faru a ƙaramar hukumar Garin Malam na wannan ibtila'i na ambaliya. A madadinsa da iyalansa da mu magoya bayansa, muna mika jaje ga al'ummar ƙaramar hukumar Garin Malam. Ubangiji Allah ya mayar da alkhairi.
Tunda kuna da kantoma a ƙaramar hukumar, shi me na ganin cewar an gyara wannan waje?
Ai wannan mutum yayi ƙoƙari, kantoma yana iya ƙoƙarin sa wajen sauke nauyin da ya rataya a kansa. A nan muke kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da ya sako wa ƙaramar hukumar Garin Malam kuɗaɗe domin gyara waɗannan ayyuka da suka lalace. Waɗannan gadoji suna da matuƙar amfani. Mai girma gwamna, ka yi mana alƙawari za a gina mana titin da ya tashi na 5 km da yake tashi daga Yada Kwari zuwa Garin Malam. Mai girma gwamna, ya kamata a dubi girman Allah, a dubi girman manzon Allah, a zo a gyara mana titukan nan.
Kana so ka ce ba yi ba?
Mai girma gwamna ya alƙawarin zai yi, ko mun san mai girma gwamna yana cika alƙawari, ba mu san a ina matsalar take ba. Shi yasa muke ƙara tuni ga mai girma gwamna, domin mun san yana cika alƙawari, kuma shi ya alƙawarin mun tabbata zai cika. Ya mana alƙawari lokacin campaign zai mana wannan aikin titi, domin wannan titi shine kaso 50 Bisa ɗari na bukatun da suke karamar hukumar Garin Malam. Ka duba cewa yanzu duk gidajen mu sun yi ƙasa a karamar hukumar Garin Malam, ko in ce a mazaɓayya da kur, babu gidan da ruwa bai shiga ba a wannan ruwan da aka yi na shekaran jiya. Ya kamata mai girma gwamna a taimaka a yi mana wannan titi. A nan kuma nake kira ga ɗan majalisar jiha Kura Garin Malam, ka fito ka tallafa wa al'umma. Mu 'yan midiya mun san ba a ayyuka, a fito a yi mutane aiki, idan an yi zamu faɗa ko ba
Kwanaki fa aka ga fa yayi aikace aikace, har da ku 'yan midiya ma ya baku kuɗi, baya ga mashina da motoci da duk ya raba.
Mu babu abin da ya bamu 'yan midiya, in ya bayar da ya ba wanda ya ba, amma mu bai bamu ba.
Ibrahim Muhammad Yadakwari kenan na jam'iyyar NNPP a nan Kano. Da wannan ne kuma za mu ɗauki wata ziyarar gani daidai da ƙungiyar Kwankwasiyya Kwansan ƙarshen jagorancin Malam Musa Magaji Gausu ta kai yankin ƙaramar hukumar Wudil. Har ma yayin wancan zagaye aka jiyo Musa Muhammad Indabo na yaba kan tomar riƙon ƙaramar hukumar a matsayinta na kallabi tsakanin rauna.
Wannan kantoma da aka turo, magana ta gaskiya, wato ta bai mara ɗakuni abu duk da ba a zato tana aiwatar da shi, tana shige da fice akan ta karɓo ƙaramar hukuma waɗansu haƙoƙinta ga matasa domin ci gaban ƙaramar hukumar Wudil. Kuma wannan bayar Allah har cikin wannan jami'o'i da Allah ya albarkace mu da su, duk tana shiga daga lalle Wudil ta samu wani kaso irin nata, kamar jami'ar 'yan sanda ta Wudil, ina jin akwai matasa da ta samawa aiki a cikin wannan jami'a. A jami'ar Wudil nan ma ta yi iya duk abin da za ta yi, in ma ba a yi ba to za a yi Allah da nan gaba. Banda nan kuma in ka shiga cikin akwai wuraren da take dan tattaba domin a taimaka matasan da suke karamar kuma Wudil. Idan mu ce Allah saka mata, kuma Ubangiji Allah sa ta gama lafiya. Aiki na gyare-gyare babu laifi wajen wannan, da kuma girmama dan adam, mutunta mutum. To duk inda ta ga dattawa za ta tsaya su gaisa, inda hali a dan wani abu. Kuma da wani abu da ta yi wannan na baya bayan nan, yaro ne da aka yi masa sharri, aka yi masa kazafi, sai yau ɗin nan. Idan mu ce Allah saka mu da alheri. A yanda muke mata, to ka san yadda harkar siyasa take, in namijin ma ka sa a gaba kunya zai baka. Nawa aka sa a gaba ba su tsina na mutane komai ba sai ɓacin rai. To ga ta ita za zuwa wani ɗan tsakanin ita take tare jama'a matasa da shiga al'amura. Allah ka mata babbar rabo.
Kammala bayanan Musa Muhammad Indabo ke da wuya sai aka jiyo daraktan mulkin karamar hukumar ta Wudil Ismaila Taja Gaya na mayar da jawabi kamar yadda aka saba.
Tsamo abubuwa na alkhairi game da ita da ya bayani, kuma abubuwan da yadda ya magana kusan shine ruhi na rayuwa kamar yadda na faɗa a baya. Babu abin da za mu ce ga irin zaman da muke da ita, da yadda take mutunta mu, da yadda ta ɗauke mu, wala babu abin da za mu ce wanda duk ma ya ci amanata ko ya mata ba daidai ba, wala Allah ba zai bar shi ba. An ɗauki dogon lokaci ni da a tarihin rayuwa ƙananan hukumomin jihar Kano, kusan kamar da aka faɗa na kusan shekara 35 na aikin sabis a tarihin jihar Kano ba samu jami'ar riko ko zaɓaɓɓiyar riko ta ƙaramar hukuma ba sai akan Yakubu Indabo. Na san da daɗewa can an yi a Tarauni, amma dai a yanzu dai a wannan karnin ba a yi ba. Kuma wallahi wallahi ko a gaban Allah na san ta ci domin mu muke ganin abin da take, mu muke ganin karɓan mutane da kula da haƙoƙin mutane da kula da jibintar mu'amalan mutane. Wannan kawai ba ƙaramin al'amari bane a rayuwa. Muna miki fatan alheri, Ubangiji Allah ya ƙara shiga cikin lamarin.
Daraktan mulki na ƙaramar hukumar Wudil Ismaila Tajo Gaya. Kayata ƙaramar hukumar Tudun Wada ma dai an jiyo injiniya Hussaini Aliyu Ƙofar Kabuga na cewa yankin sun rabauta da wani guda da zai fitar musu kitse daga wuta a batun shugabanci na ƙaramar hukuma da aka sanya ranar 30 ga watan Nuwamba domin ƙaddamarwa.
Al'ummar Tudun Wada Local Government, muna muku albishir, Ubangiji ya azurta ku da mai girma halastaccen ɗan takarar ciyaman, mai girma Alhaji Kabiru da Lauda. Mai girma gwamna Alhaji Kabiru da Lauda shine mutumin da ya taimaki tsarin Kwankwasiya a daidai lokacin da take neman taimako. Shine mutumin da ya fito ya taimaki mai girma injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf a daidai lokacin da yake buƙatar taimakonsa. Mai girma gwamna Alhaji Kabiru da Lauda shine mutum na farko da ya buɗe makaranta ta harkar koyon kiwon lafiya ba tare da an ɗauki wani mukami a cikin wannan gwamnati an bashi ba. Alhaji Kabiru da Lauda shine mutumin da ya ɗibi matasa ya koyar da su ta yadda za a fito a raba su da harkar shaye-shaye ba tare da an ɗauko wani mukami an bashi ba. Mai girma gwamna mutumin da ice zai fito ya fito da dukiyarsa ya taimaki al'umma ba tare da ina wani mukami ba, kuma duk abubuwan da zai yi yana yi ne da sunan mai girma injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wai shin wai ka koma karamar hukumar Tudun Wada ne?
Na faɗa maka aikin mu shine duk inda wani mutumin arziki yake wanda zai fito ya taimaki al'umma, wajibi ne mu fito mu haska musu. A cikin Sai yau mutum ya fito ya buɗe makaranta ta koyon harkar lafiya, ba shi da wani mukami. Mutum ya fito ya tabbatar da cewar ya haɗa matasa domin su fito su tsaya su dogara da kansu, ba wani mukami ne da shi ba. Ya kake gani idan al'umma suka zaɓe shi a matsayin zaɓaɓɓen ciyaman? Duk lokacin da ya fito zai wani abu, majority matasan da suke a cikin Tudun Wada su ne suke amfanar wannan tsarin nasa, domin al'ummar Tudun Wada su tabbatar da cewar ba su taɓa zaɓar wani ciyaman da ya fito da su daga cikin ƙangin bauta da wahala irin ka ba.
Da kalaman na Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga za mu leƙa hukumar zaɓe mai zaman kanta KANSIEC ta nan jihar Kano, inda a wannan rana kamar yadda aka ji da wani taron manema labarai. A nan ne muka jo shugaban hukumar Farfesa Sani Lawan Malumfashi na ayyar ranaku da aka ware domin gudanar zaɓen ƙananan hukumomi.
Za mu sai da fama-famai na gani ina so daga 1 ga watan Oktoba zuwa ranar Laraba 16 ga wata na Oktoba. Sannan za mu buƙaci a mika mana wannan fom ɗin bayan an cika shi 18 ga wata na Oktoba. Tantance 'yan takara, wato verifications kenan. Bayan tantancewa na takardu, akwai tantancewa da za mu samu shaida daga hukumar NDLEA kenan. Shi wannan zai fara daga 18 ga watan Oktoba. Sannan za mu saki sunayen 'yan takarkaru wanda suka cancanta din ranar Alhamis 28 ga wata na Oktoba. In Allah ya da zaɓe zai kasance ranar Asabar 30 ga wata na Nuwamba na 2024 zuwa 1 ga wata na Disamba. In Allah ya da izinin Allah za a saki sakamakon zaɓe. Sannan akwai zaɓe wanda ake kira run off kenan, in an samu fa kenan. Shi kuma mun yi tunanin mun shirya za mu yi shi 14 ga watan Disamba na wannan shekara mai albarka.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi kenan, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC. A batun yabawa ayyukan gwamnatin Kano kuwa, mun karɓi bakuncin Baba Abinci Gwale, matashin da ke cewa gwamnan Kano ya yi namijin ƙoƙari musamman wajen tallafa harkokin mata da suka zamanto koma baya a tubarki irin na dimokuraɗiyya.
Mata da aka zazzabo a local government 44 su tallafa musu da wannan jari, tare da yaba masa kuma akan hana ambaliyar ruwa da gyaran magudanai da aka ba da gudunmawa a kai da dasa shukoki. A gefe guda kuma ana yaba wa kwamishinan tsara birane domin a yanzu an samu sauƙin awon igiya. Ana ta tsara birane, gashi nan gurare suna kyau, ƙauyuka ana ta tsara birane, wanda wannan zai kawo a ɗauki a samu likitoci da ɓangaren ilimi ya bunƙasa da kuma ci gaba da tattalin arziki da wannan mai girma kwamishina yake yi. To kaga waɗannan shugabanni da ya bamu a wannan local government tamu, kaga mai girma sakataren alazai an ajiye ƙwarya a gurbinta. Wannan aikin hajin ba a samu matsala ko ɗaya ba. Ga wannan kwamishina na raya birane ya ba da gudunmawa, ga ciyaman kuma alhamdulillah aikin da kake dan haka dama federal government take so ku ci gaba da kula da na ƙasa. Dan gashi nan zama da kake yi kana sauraron mutane, kana rage raɗaɗi, kana tallafawa. Gaskiya Abubakar, sai dai a ce Allah ya saka da alhairi.
Honorable Baba Abinci Gwale kenan, matashin ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Gwale, wanda da haka muke kammala shirin na Hangen Dala na wannan lokaci. Amir Rabiu Jayan ya tsara kamar yadda aka ji, Yakubu Ibrahim Dogarai ya naɗa kuma ya tace, Muzammil Ibrahim ya kasai da ke kula da sashen, ni Gazali Yakubu ke cewa a huta lafiya.